بسم الله الرحمن الرحيم. وما هذه الحياة الدنيا إلا لهو ولعب، وإن الدار الآخرة لهي الحيوان لو كانوا يعلمون. فإذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر إذا هم يشركون. ليكفروا بما آتيناهم وليتمتعوا فسوف يعلمون. أولم يروا أنا جعلنا حرما آمنا ويتخطف الناس من حولهم أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله يكفرون. ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بالحق لما جاءه أليس في جهنم مثوى للكافرين. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم.
ما شاء الله. جزيت خير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي سخر لنا الليل والنهار والشمس والقمر دائبين وآتانا من كل ما سألناه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها الإخوة الأحباء، أحييكم بأحسن التحية المنزلة من عند الله تبارك وتعالى، وتحية أهل الجنة في الجنة، أسأل الله العظيم أن يجعلنا منهم، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To, alhamdulillah, dukan yabo da godiya na ƙara tabbata ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala, mahalicci, makaɗaici, maɗaukakin sarki, wanda ya kaddari rayuwarmu kawa wannan lokaci, ya haɗa mu a wannan masallaci namu mai albarka a cikin wannan birni na Bauchi domin gabatar da wannan aiki mai muhimmanci. Yau muna a 30 ga watan Safar. Masallaci ne na reshen Kandahar a cikin wannan birni na Bauchi. Sannan kuma tarihi, muna 30 ga watan Safar, watan biyu a cikin lissafin watannin Musulunci. Hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam min Makkatil Mukarrama ilal Madinatil Munawwara shekaru 1400 da shekaru 45, wanda ya daidai da na 15 ga watan Septemba, miladiya shekaru 2023. To muna roƙon subhanahu wa ta'ala wannan karatu da za mu gabatar, Allah ɗora mu akan daidai, kuma mu faɗi abin da yake daidai, kuma ya amfane mu duniya da lahira. Shugabanninmu da suke ɗora mu akan irin wannan ayyuka na alkhairi, Allah saka musu da alkhairi, musamman shugabanninmu na local government. To lokaci ba yawa, dama an bani topic da zan yi magana a kai, shine mughriyatul hayatid duniya, wato abubuwan da suke ruɗin mutane a wannan rayuwa ta duniya, ba za su yi abin da ya dace ba har su je lahira su zamto sun yi asara.
Allah ka kiyaye mu. To da aka bani wannan maudu'i, sai na kasa shi kamar haka kashi uku, tunda lokacin bai da yawa. Sai na sa farko haqiqatud duniya, wato asalin duniya, mu san meye duniya, ya rayuwar duniya take. Sannan kuma mughriyatul hayatid duniya, wani abubuwa ne suke ruɗin mutane a wannan rayuwa na duniya. Sannan kuma na ƙarshe shine al-makharaj min hadhihi al-masail, mafita daga wayannan matsaloli da za mu lissafo su ko za mu karanta mu yi bayanin su. Allah datar da mu. Na farko shine haqiqatud duniya, haƙiƙanin duniya. Me duniya? Ma'ashiral muslimin, ya ku ƴan uwa al'umman musulmi, mu sani inna Allah khalaqakum, Allah shine ya halicce ku, ya halicce mu gabaki ɗaya. Waja'ala lakumul mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Sai ya sanya mutuwa a tsakaninmu ba don komai ba sai don ya jarrabe mu, ya ga wanne ne suka fi aiki mai kyau. Allah ka sanya mu daga cikin masu aiki masu kyau. Kaga sabida haka Allah ce zara'akum fil ardi, ko ai zara'akum bi ma'ana wannan kalma isti'ara ne. Ai Allah subhanahu wata'ala ai khalaqakum, shi ya halicce mu, fil ardi, ko a ban kasa, wasta'amarakum fiha, kuma ya rayar da ku a cikin kasa. Wa amma qaribun tarhalun, amma nan da wani lokaci kaɗan duka za a tafi a koma lahira. Allah ka samu tafi a sa'a. Kuma idan aka koma lahiran ina za a tafi? Wa ilallahi turja'un, zuwa ga Allah ne za a mai da ku. Domin shi yasa a yawa ayin Qur'ani Allah na cewa turja'una. In an ce turja'una, mai da kai za a yi, ba kai ne za ka mai da kanka ba. Saboda haka in lokacin da Allah ɗiba mutum ya zo, ko ka shirya ko baka shirya ba, ko kana so ko baka so, ko ka yadda ko baka yadda ba, ko kana da ayyuka da baka gama ba, mai da kai za a yi. Saboda haka wa ala a'malikum tuhasabun, sannan kuma ayyukan da kuka yi a nan duniya za a maku hisabi ranar tashin alkiyama. Laysa fid dunya qararun. Saboda haka mu sani yan uwa, a wannan gidan duniya ba gidan zama na dindindin ba ne, ba permanent site ba ne, temporary ne. Shi yasa subhanahu wata'ala yana cewa a cikin Suratu Ghafir aya ta 39, ya qaumi inna hadhihi alhayatud dunya.
يا قوم إنما هذه الحياة الدنيا متاع وإن الآخرة هي دار القرار.
Suratul Kahfi yake wadrib lahum mathalul hayatid dunya.
واضرب لهم مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما تذروه الرياح وكان الله على كل شيء مقتدرا.
A Yunus Allah ce innama mathalul hayatid dunya.
إنما مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض مما يأكل الناس والأنعام حتى إذا أخذت الأرض زخرفها وازينت وظن أهلها أنهم قادرون عليها أتاها أمرنا ليلا أو نهارا فجعلناها حصيدا كأن لم تغن بالأمس كذلك نفصل الآيات لقوم يتفكرون.
Ankabuti Allah ce wa ma hadhihi alhayatud dunya illa la'ibun wa
وما هذه الحياة الدنيا إلا لهو ولعب وإن الدار الآخرة لهي الحيوان لو كانوا يعلمون.
To kaga a ayan farko da alaramma karanta, Allah saka da alkhairi. Allah subhanahu wataala yana cewa ya qaumi inna hadhihi alhayati ad-dunya mata'un wa inna al-akhirah hiya darul qarar. Aka ce Wani ne daga cikin sahabban annabin Allah, Annabi Musa alaihi salatu wassalam, yake gaya wa jama'ansa cewa yana masu wa'azi, wannan rajulun mu'minun min ali fir'aun. To yana masu wa'azi a cikin dabara, sunansa Hizqil, mu'minu ali fir'aun. Yana cewa, ya qaumi, ya ku mutane na, ku sani, inna hadhihi alhayatud dunya, innama hadhihi alhayatud dunya, lallai wannan ba komai ba ne face rayuwar duniya. Wannan rayuwar da muke ciki rayuwa ne na kusa, kuma lokaci kaɗan zai wuce. Mata'un, ɗan wani jin daɗi ne ɗan kaɗan. Wa innal akhirata, lallai abun da Allah yake baiwa masu imani mutanen kirki aljanna gobe kiyama, to shine abun da ya kamata mutum ya nema. Kuma rayuwar lahira shine darul qarar, shine gida na tabbas na dindindin har abada. A Suratul Ankabut ko a Suratul Kahf sai Allah ce, wadrib lahum mathalul hayatid dunya, ko mathalal hayatid dunya kama'in anzalnahu minas sama'i fakhtalata bihi nabatul ard fa asbaha hashiman tadruhu riyah wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira. Allah ce, ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka buga wa al'ummanka misali rayuwar duniya. Me misali rayuwar duniya? Sai ce kama'in, kaman wani ruwa ne, anzalnahu, muka saukar da shi, minas sama'i, daga sama. Da ya sauko, faktalata bihi nabatul ard, sai ya haɗu da ƙwayoyin ƙasa da tsirrai, ko sai ciyayi suka fito. Kaman yanzu da damina, kaga akwai gonaki, akwai ciyayi, daji ta yi kyau, ta ɗauki adonta. To ba wani lokaci in ruwa ya ɗauke, kaka ya zo, rani ya zo, za ga ciyayin duk sun bushe. Sai Allah ce fa asbaha hashiman, sai kaga ciyayin sun zamanto karmami, tadruhu riyah, iska na ɗaukan su. Wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira. Malamai suka ce wannan ayan ana misali ne da ɗan adam. Misali, kaga Allah ce kama'in anzalnahu minas sama'i. Malaman balaga suka ce kamar ruwan sama ne. To ana nufi ruwan sama kamar maniyi ne ya sauka cikin mahaifa, sai aka halicci mutum. Da aka haifi mutum tun yana ƙarami, idh waladatka ummuka bakiya wan nasu hawlaka yadhakuna surura, i'mal an yakuna li yawmi mautik idha bakaw dahikan masarura. Haka wani malami ya faɗa. So lokacin da aka haifi mutum ya kai ƙarfinsa, ya zamanto saurayi, kamar alarama yanzu, kaga ai yana munzilin ƙarfinsa ko, gashi kyakkyawa. Yanzu dattijo in ba haɗa da naira ba, in suka haɗa neman aure, to zai samu matsala da aramma. Amma ko kana da furfura, in kana da kayan aiki, karmakalla. Idza shiba ra'sul mar'i aw qalla maluhu laysa lahu fi wuddihinna nasibu. Haka wani malami ya faɗa. Idan kan mutum ya yi furfura, ya yi fari, ko kuma aljihunka ba komai a ciki, to rabon soyayyan mata baka da shi, ba za su so ka ba. Amma in ko dattijo ne akwai furfura, akwai gari, to sai ka kada saurayi. To saboda haka wannan ayan ana cewa bi ma'ana lokacin da mutum ya kawo ƙarfi, ai za ga abun sha'awa ne, ko ba haka ba? To ba wani lokaci sai ya ga mutum ya tsufa, ya zama kaman gonan masara, ta nuna, ta bushe, ta sunkuya, tana son a sare ta. Haka wani zaka ga shekaru in suka kama mutum, kai kana ganin sa ka san wannan alaman ya doshi lahira ne, domin da kansa ya sunkuya ya fara kallon kabari, ko ba haka ba? To Allah ce wata rana sai a nemi mutum a risa shi. Yasa Allah ce kama'in anzalna minas faqtalata bihi nabatul ard fa asbaha hashiman tadhruhu riyah wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira. To a wata aya kuma Allah subhanahu wataala yana cewa ma hadhihi alhayatid dunya, ko wannan rayuwar duniya ba komai bace illa la'ibun, illa lahawun wa la'ibun, ko akwai inda aka fara da la'ibun, akwai inda aka fara da lahawun. Allah ce illa la'ibun wa lahawun, face wasa ne kawai. Ko za ga ai da yawa daga cikin yan uwa wasu sun ɗauki rayuwar duniya wurin wasa ne, zai zo a wasa har ya ƙare. Wa lahawun kuma wurgi ne. Allah ka samu dace. Wa innal akhirata, ko wa inna daral akhirata, lalle kuma gidan duniya, lahiyal hayawan, shine wurin rayuwa na permanent, na dindindin, wurin jin daɗi. Gidan lahira. Me na faɗa? Gidan lahira. Lahiyal hayawan law kanu ya'lamun, ko da mutane sun sani, to da ba su riki duniya wurin da za su ɓata lokaci ko su yi aiki domin riban da za su samu a duniya su bar lahira ba, tunda temporary ne. To saboda haka Wani malami yana cewa thamaniyatun tajri ala nasi kullihim, wala budda lil insani yalqa thamaniya. Haka wani malami ya faɗa wani baiti, ya ce sururun wa huzunun wa ijtima'un wa furqatun wa usrun wa yusrun thumma saqamun wa afiya. Ya ce abubuwa guda takwas a nan duniya, duk yadda kai ko kai waye ne sai ka haɗu da su, ko kai talaka ne ko mai kuɗi ne, ko sarki ne ko mace ko namiji, whoever you are. Saboda haka wanne ne wannan abubuwa guda takwas ɗin? Aka ce na farko sururun wa huzunun. A nan gidan duniya akwai farin ciki, akwai kuma me? Bakin ciki. Wani lokaci sai Allah haɗa ka da farin ciki. Allah ka samu dace. Yanzu wanda yau ba Juma'a ba ne, wanda aka daura auren sai yau kana makalla, ai akwai farin ciki. To wani kuma yau iyalinsa ta rasu. To ɗaya suke. To kaga sururun wa huzunun wa ijtima'un, sannan haɗuwa ne, sannan me kuma? Wa firqatun ko furqatun. Malam, me za mu faɗa? Na'am. Allah saka da alkhairi. To kaga ai yanzu gashi mun haɗu ko? Wani malami yana cewa kam min liqa'in tumdi bila liqa'in walakin la liqa'a bila firaqi. Yanzu yadda muka haɗun nan za mu rabu, kuma dama mun haɗu mun rabu kuma mun sake haɗuwa. To wata rana in kuka rabu ba za ku sake haɗuwa ba. Wa kam min firaqin, so nawa ne za a rabu? Ka rabu da ɗan uwanka ko abokinka ko amininka, irin sai kun sake haɗuwa kamar yadda kuka saba, sai wannan rabuwan tumdi, sai rabuwan ya doge, bila liqa'in, babu wani haɗuwa, ba za ku sake haɗuwa ba sai dai a lahira. Amma sai ya ce ba don ana rabuwa ba kuma da babu haɗuwa. To saboda haka nan sai ya ce akwai haɗuwa, akwai rabuwa. Wa usrun wa yusrun. Sannan duniyan nan ba komai ba ne face wani lokaci ka shiga sauki, ka samu sauki rayuwa, hanyoyi su buɗu, a samu zaman lafiya, komai yayi sauki. Allah ka mana mai kyau. Wani lokaci kuma abubuwa su yi wahala, kamar yanzu yadda aka cire subsidy. Kaga wani da motansa yanzu yana shiga Napep, kaga ya shiga usurun, ko ba usurun ba ne? Wani in kaga kalansa a keke Napep, ka san ba kalan Napep ba ne, ya shiga usurun ne. Na je Yola sai na ga wasu mutane, na ce wayannan subsidy ne ta same su, domin kalansu bai kaman kullum iska na busa su ba. To kaga dama duniya a kullum duniya kashi biyu ne ko? Addaharu yawmain, yawmun laka wa yawmun alayk, hakaza qala Sayyidina Ali karrama Allah wajha. Thumma saqamun wa afiya. Sannan kuma rashin lafiya ne da samun sauki da lafiya. Ciwo ne, wani lokaci sai kaga kayi rashin lafiya, ko ya jama'a? Sun kaji asibiti za a ga wasu ba lafiya, suna fama da jinya. In Allah kaddara musu sauki kuma sai su samu sauki, su dinga zuwa irin nan wuraren da muka zo mu masu lafiya. Allah ka samu dace. To ka kullun duniya tsakanin wayannan abubuwan ne, in baka na ɗaya kana opposite, ko ba haka ba? Saboda haka wannan duniyan da muke gani ba wani abu ba ne na daraja a wurin Allah subhanahu wataala, abun da mutum zai damu. Wani shi fa in bai samu duniya ba, bai samu gidan sama ba, to shi duniya ba ta yi ba, shi ya zo rakiya ne. In bai samu mota jeep ya hau, to shi ba masa gata ba. Ka san wani ko mota ta wuce in jeep ne zai ce ka, oh boy, kaga wata jeep a nan sai ya ce, "Don't worry my friend, with time, time will come," shi ma zai hau. To amma mutumin kirki shi kuma ba abin da yake burge shi ba kenan. Yanzu ne ya ga alaramma yana jan Qur'anin nan, to sai ya ji daɗi, ya ce ina ma ya zama irin alaramma, ko ba haka ba? Mutanen Annabi Musa da suka ga Ƙaruna, Allah ba shi kuɗi, ya fito yana takama, wanda ba su da imani, tauhidi bai ishe shi ba, sai suna cewa ya laita lana mithla ma utiya Qarun innahu ladhu hazzin azim. Wa qala alladhina utul ilma.
وقال الذين أوتوا العلم ويلكم ثواب الله خير لمن آمن وعمل صالحا ولا يلقاها إلا الصابرون.
Jamil. To kaga su da suka Ƙaruna cikin arziki sai suna cewa ya laita lana mithla ma utiya Qarun, ina ma a bamu irin abin da aka baiwa Ƙaruna na arziki. To arziki na haram, arziki da aka samo shi ta hanyar sabon Allah, arzikin da zaka more shi kaɗan, Ka yi tamattu'i da shi ɗan kaɗan kuma ka koma ka dawwama a wuta ranar tashin alkiyama. Ina abun burgewa? Sai masu hankali daga ciki suna ce da su, masu ilimi suna cewa da su, ya laita wailakum, kaitonku, thawabullahi khairul liman aman. Wallahi ladan da Allah zai baiwa wanda suka yi imani ya ba su aljanna gobe kiyama, khairun, shi yafi alkhairin ku yi buri ba wannan ba. Na'am. Man amana, wanda ya imani sannan kuma ya aiki na ƙwarai. Dama in kai imani babu aiki mai kyau, ba zai kai ka zuwa inda kake so ba. Wa fil hadith alladhi rawahu Jabir radiyallahu an anna ar-rasul sallallahu alaihi wa sallam marra bisuq. Jabir da ya to hadisi cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wata rana ya wuce ta wata kasuwa. Wannasu kan fataihi famarra bijadyin asakkin mayyitin fatanawalahu fa akhadha bi udhnihi thumma qala, ayyukum yuhibbu an yakuna hadha lahu bidirhamin? Yake ga sahabbai. Faqalu ma nuhibbu annahu lana bi shay'in wa ma nasna'u bi. Thumma qala, atuhibbuna annahu lakum? Qalu wallahi law kana hayyan kana aiban annahu an yakuna lana. Annabi sallam yana wucewa da sahabbai, sai suka samu wata 'yar akuya ta mutu mushe. Sai yana son ya gwada musu karatu. Kun san ana ɗaukan karatu a wurare daban-daban, ko ba haka ba jama'a? Da ya siya sai ya fatanawalahu, sai ya ɗauki wannan ɗan akuyan da hannunsa ya ɗan dungula shi haka. Sai ya ce wa sahabbai, wa ke son wannan ya ba da dirhami guda a bashi wannan mushen ɗan akuyan? Ko mu a yanzu wani ya ga mushen akuya ce maka, kana son wannan, ka ba da 50,000? Eh, to ko tana da ma 50,000, ai sai ka yi shawara. Saboda haka a me sahabbai suka faɗa? Faƙalu ma nuhibbu annahu lana, suka ce ai ba ma son ya zamanto namu, bi shay'in, da kowane irin abu ma, wa ma nasna'u bihi, to me za mu yi da wannan mamushe ne? Thumma qala, atuhibbuna annahu lakum? Qalu wallahi law kana hayyan. Sai sahabbai suka ce kai, ko da yana raye ma, wallahi wannan ba ma san shi. Ko da yana raye, wannan kyauta mai aka ba mu shi ba ma so. Irin sammori ne wanda yake da dumaral. Kai ga wannan, ka san dumaral mahauci ne. Kai yanka tumakai da shanu kai iya, ba ka san dumaral ba. Eh, ka san dumaral? Ga Turakin Fawa na Bauchi ga baki ɗaya. In aka fito za a maka interview in baka ci ba. Saboda haka dumaral irin wanda damina cinye ta duk ta kuraje da kafanta duk tana wari, to irin ta ne. Kuma bayan irin ta ne kwanjomammiya kuma ta mutu mushe. Kaga ai wulakantacciya ce ko? Sai Annabi sallam sai ce da su, to fa wallahi ina muku rantsuwa da Allah, lad dunya ahwanu ala Allah min hadha alaikum. Wallahi duniya da kuke ganin ta tafi wannan dan akuyan mushin akuyan wulakanta. Ku ji fa. To kaga duniya ashe wani abu ne mai mutunci da mutum zai dinga damuwa a kai har ana faɗa da shi, ko da ji ya ci haram ko ya kashe wani don ya samu duniya. Saboda haka subhanahu wata'ala, wani malami yana cewa wani baiti, hiya dunya aqallu min alqalili wa ashiquha adallu min adh-dhalili, tusimmu bi sihriha qauman wa tu'mi fahum mutahayyiruna bila dalili. Haka wani malami yake cewa, ce hiya dunya, kun ga wannan duniyan da kuke gani, aqallu min alqalili, tafi kaɗan kaɗan. In kun ji Hausa ne akwai gyara a gyarawa. Na'am. Wa ashiquha, mai kuma biɗan duniya, shi damuwansa duniya, azallu min dalili, ya fi kaskanci kaskantuwa. An gane ko? Tusimmu bi sihriha qauman wa tu'mi fahum mutahayyiruna bila dalili. A ita duniya tana kurumtar da wasu mutane, tana makantar da su. An gane ko? Bi sihriha, da sihirinta. Fahum mutahayyiruna bila dalili, suna ta ɗemuwa babu dalili. Sai ga wani ya ɗimauce, baya ji baya gani, fulus kawai. Wani kaga aikin da zai aikata, to sai ka risa ina hankalinsa, ina basiransa, ina wayonsa. Sai ya aikata aikin in ta ɓaci, tunda aikin haram ne, aikin sabon Allah ne, aikin zalunci ne, in aka kama shi, shi da kansa sai zo yana cewa wai shaidan ne, bayan kuma shine shaidan ne. Allah ce walaula an yakuna an-nasu ummatan wahida.
ولولا أن يكون الناس أمة واحدة لجعلنا لمن يكفر بالرحمن لبيوتهم سقفا من فضة ومعارج عليها يظهرون ولبيوتهم أبوابا وسررا عليها يتكئون وزخرفا وإن كل ذلك لما متاع الحياة الدنيا والآخرة عند ربك للمتقين.
Allah saka da alkhairi. To kaga wannan ayoyi da aran ma karanta mana da suke cikin suratul Zukhruf, Allah yana gwada mana cewa duniya ba wani abu ba ne mai mutunci mai daraja a wurin Allah. Ba don kar mutane duk su zamanto kafirai ba, to da ai mutum ya zama kafiri ma sai Allah ta bashi arziki kawai, a ta bashi arziki. To wani ya ga kafirai suna samun kuɗi, wani ma zai ce zai zama kafiri. Wani ya je inda ake kuza, ko Basakkwace ne ko dan ina ne, sai ya ce wanga abun naka sai kafurai kaɗai suke samun tai. Wato shi kuza da ma'adinai, in yan iska sun zo yan shaye-shaye sai ya ga sun samu sun ɓallo gira. In ya ga ustaz mutumin kirki kuma ya zo ya ta wahala ba zai samu ba. To shi da ya nazari ya ce wanga abun kafurai kaɗai suke samun nan. To kaga wani da za a ce masa ya zama kafuri a bashi miliyan 50 da gida Abuja da katuwar jibiyaya, kana ga wasu gobe ba za su je ta can inda ake ba da wannan fom ɗin ya cika ba. Wasu wani sai ya zo ya ce maka akan makalla ni ana zuwa ana su malam tambaya, wai shi yana azumi yana ibada, amma sai ga kafiri Allah ya ba sa komai, shi kuma yana ta wahala abinda zai ci ma da kyar. To sai Allah ya walaula an yakuna nas, ba don kar mutane su zamto ko ummatan wahida, kar su zamanto al'umma guda ba, bi ma'ana al'umma kafura dukansu mutane su zamanto kafirai. La ja'alna liman yakfuru birrahman, Allah ce da mun sanya wa wanda suka kafircewa Allah mai rahama, libuyutihim, da mun sanya wa gidajensu sukufan, rufin gidajen, min fidda, da azurfa ne. An gane ko? To ko yanzu wani jinka aka yi, kai ma ka san gida aka yi, to balle a ce jinkan azurfa ne. Wa ma'arija alaiha yadhharun, sannan kuma matakalan staircase inda za a hau shi ma wato na abun nan na azurfa ne shi ma. Wali buyutihim abwaban wa sururan alaiha yattaki'un, sannan kuma wannan gidajensu suna da wasu irin kofofi su ma na azurfa, da wasu gadaje na azurfa, alaiha yattaki'un, za a gansu akan wannan gadajen suna kishingida, ana harkan hutawa. Allah ce wa zukhrufa ko da zinari. Wa in kullu zalika, dukan wayannan da aka lissafa, lamma mata'ul hayatid duniya, ba komai ba ne face dan jin daɗi ne kaɗan na rayuwar duniya. Wani lokaci kaɗan za a neme su ba a same su ba, sun tafi. Wal akhiratu, amma gidan lahira, inda rabbika, wajen ubangijinka Allah subhanahu wataala, lil muttaqin, Allah na baiwa lahira ne ga masu takawa. Ita duniya Allah na baiwa mutumin kirki, ya baiwa mutumin banza ko? Wani mutumin banza ne sai Allah ba shi duniya, mutumin kirki ma Allah ga dama sai ya jarabe shi. Amma ita lahira lil muttaqin, babu wani kafiri ko mutumin banza a nan duniya wanda zai samu lahiransa ta yi kyau. Allah ka ba mu aljanna. Sabida haka, lidha ayyuhal ikhwa, inna hadhihi dunya la tadumu li ahadin. Wannan gidan duniya da muke gani ba ta dawwama wa kowa. Wani malami yana cewa walau kanat ad-dunya tadumu li ahliha lakana rasulullahi hayyan wa baqiya. Da ita wannan duniya akwai wanda ba mutuwa zai ba, shi zai dawwama ne, to da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ya zamanto bai mutu ba, da ya zamanto a wanze ko lakana hayyan. Saboda haka tunda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya da sauran mutanen kirki, to wa zai saura? Ina sauran annabawa irin su Annabi Nuhu? Ai ku shekaru sama da 1000 ana raye, duk an tafi. Ina sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam irin su Abubakar da Umar da Uthman da Ali ridwanullahi alaihim? Wa aina tabi'una wa tabi'ihim mithlu Sa'id ibn al-Musayyib wa Hasan al-Basri? Wa aina a'immatul arba'a, Abu Hanifa an-Nu'man ibn Thabit wa Malik ibn Anas wa Shafi'i Muhammad ibn Idris wa Ahmad ibn Hanbal rahimahumullah, aina hum?
Wa aina Uthman ibn Fodi wa akhuhu Abdullah ibn Fodi al-Gundawi? Wa aina Sheikh Abubakar Mahmud Gumi? Wa aina Sheikh Ismaila Idris ibn Zakariya? Babu su. Wa aina Abubakar Gero? Ko nan nan? Duk sun tafi lahira. To saboda haka kaga su mutanen kirki ne, mutuwa ta basu. To billenta na ƴan iska, ina irin su Fir'auna wa Qaruna wa Hamana. Kaga duk su ma mutuwa ta girbe su. Irin Samudawa da Adawa wanda Allah ba su ƙarfi. Kanu kad atahumullahu ma lam yu'tina. Irin Adawa da Samudawa, Allah ba su abubuwan da bai ba mu ba mu mutanen baya. Min bastatin fi jisamin wa tulin fi imarin wa quwwatin fi badan. Allah ba su, sun more duniya, sun ɗana duniya, sun juya duniya. Yanzu in ka je wasu ƙasashe, musamman irin Egypt, da za ka ga irin gine-ginen da mutanen can suka yi na tarihi, zai baka mamaki. Wanda har a yanzu wasu gine-ginen ba za a iya irinsu ba. Kuma a lokacin ba su da technology irin wanda muke da su yanzu. Kaga yanzu in za a yi wani babban gini, sai an samu crane ko? Ga injiniya a nan, architecture ne. Kana son ka yi gini hawa 50 ma ka neme shi. To amma sai ka ga ya aka yi suka yi wannan gidajen. To kaga Allah hore masu duniya. Kuma ga tsawon shekaru. Sai mutum ya shekara 1000. Ai kaga in ana maganar more duniya, ai sun ɗan more ko? To kai mai shekaru 30, ulcer, typhoid, suga, hawan jini, kaca-kaca, abubuwa ga su nan. Abubuwa sun ɗan fara shigo maka kenan, aka ce maka to banda nama. Banda siga. To babban magana. Saboda haka, yan uwa musulmi, mu je abu na biyu, mughriyatul hayatid duniya, shine karatun da aka ce mu yi kenan. Wancan shimfiɗa ne ko? To saboda haka na ɗaya, in aka ce mughriyatul hayatid duniya, abubuwan da suke ruɗin mutane a na rayuwar duniya. Ka san wani sai ya zo sai ya zamanto ruɗaɗɗe, ya kiɗime, ya zo bai achieving ɗin komai ba, wani ma ba duniyan ba lahira. Summun bukumun umyun kenan. Allah ka kiyaye mu. Saboda haka wani irin abubuwa ne suke ruɗin mutane a nan duniya, ya hana su su yi abin da za su samu sakamako mai kyau gobe kiyama, su samu aljanna inda babu mutuwa, babu tsufa, babu bakin ciki, babu talauci, rayuwa mai daɗi har abada. Awwalan, wa mimma yaghtarru bihi al-insan fi hadhihi ad-dunya hubbu shahawat. Daga cikin abin da ke ruɗin mutane a wannan gidan duniya shine son sha'awa. Mutum ya biye wa abin da ransa ke so. Ko? Qala ta'ala, zuyyina linnasi hubbu shahawat.
زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث، ذلك متاع الحياة الدنيا، والله عنده حسن المآب.
Suratul Hadid, Allah ta i'lamu annama al-hayatud
اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد.
Na'am.
كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا، ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما. وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان. وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
Allah saka da alkhairi. To za mu ɗauki aya ko ɗaya a cikin guda biyu. Saboda haka subhanahu wa ta'ala na cewa a wannan aya wadda take cikin suratu Ali Imran cewa zuyyina linnasi, ko an ƙawata wa mutane hubbu shahawat, son sha'awa. Wani irin sha'awa? Minan nisa'i, sha'awan mata. Mafi yawan wasu mutane sai kaga damuwansa shi kawai ya samu mata, ko kuma matan ba a yi aure ba, matan banza. Shi yasa malamai suka ce budi'a bin nisa, an fara da ambaton mata a wannan ayar, saboda wani zaka bashi amanan kuɗi, Ko amanan abubuwa da yawa sai ya tsallaka, mai aka zo aka masa tarkon mata sai ya faɗa a ciki. Annabi sallam yana cewa, "Ma taraktu ba'di fitnatan adarru ala rijali minan nisa." Ban bar wata fitina da take cutar maza bayana ba kamar mata. Allah ka tsare mu da tsarewarka. Saboda haka son mata, wal banin, da 'ya'ya, ko wani yana son ya tara 'ya'ya duk a ga, in ya ga wani ya ce, "Wannan ma ɗana ne, injiniya ne, wannan ma ɗana ne," ko ana ta alfahari. Wal qanatiril muqantara, da kuma dukiya wanda yake abun tarawa, tara dukiya mai yawa, ya haɗa su kuɗaɗe a different accounts, min adh-dhahabi wal fidda, ko na zinariya da azurfa, su dollars ne, sefa ne. Kun san wanda suke da masu arziki yanzu, wani duk wasu nau'in kuɗi yana da su. Yana da sefa, yana da euro, yana da naira, yana da dola, yana da kowanne. Kowanne ya ajiye billions, saboda in ta ɓaci ko duk kasan da yake son ya je kawai ga suna. Min adh-dhahabi wal fidda wal khaylil musawwama, ko sannan kuma da dawakai wanda suke kosassu. Kaga kamar yanzu in ba doki, mota. Wani yanzu shi maye ne, duk wata sabuwar mota da ta fito, to sai ya nemo mota. In ya sayi mota, in the next of 6 months an yi wata sabuwa latest, to sai ya je ko ya yi kakara ko ya ba da kyautar wannan. Saboda in ya ga wani ya hau irin motar ma a gari, kawai ce ta ai wannan motar shikenan, bare sai aka hawanta ba. Ka gani, kullum shi kawai rayuwarsa ta kare a wannan. Wal an'am, da dabbobin ni'ima, ko dawakai, shanu ne, tumakai, wal harth, ko da gonakin noma. Zalika mata'ul hayatid duniya. Allah ce dukkan wayannan dan wani jin daɗi ne kawai na rayuwar duniya aka baiwa mutum. Wallahu indahu husnul ma'ab. A wurin Allah ne kyakkyawar makoma take. Duk wanda ya samu aljanna ya jefa ya tabe. Allah ka bamu. Saboda haka wannan kenan. Sannan na biyu, wa minhu aidan tulul amal. Sannan daga cikin abin da ke yaudarar mutane a wannan duniya akwai yawan buri. Mutum ba gode Allah. Allah ya baka daraja, ya maka albarka, ya baka dukiya, ya baka lafiya, amma baka gode ba. Kullum kai kana ta hangan can. To yaushe zaka iso? Ka iso wurin kuma sai ka sake ɗaukan kilo 100 ka ce to kana son ka isa can. To kaga ba ran da zaka isa kenan. Ba ran da zaka yi achieving ɗin goals ɗinka ko missions ɗinka, ba za ka taɓa cimma su ba. Saboda haka shi dogon buri da'un udalun, wata cuta ce wacce take da wuyan jinya. Allah ka riba mu da ita. Wa mardun fattakun, kuma wata cuta ce, wani rashin lafiya ne mai kisa. Yufsidul kalba, yana lalata zuciyar mai ita. Wa yatliful waqta, kuma yana lalata mutum lokacinsa. Kuma lokaci ya fi komai tsada a duniyan nan. Tulul amali huwa dawamul hirsi ala duniya. In aka ce wato mutum mai buri shine kullum yana nan yana ta kwaɗayin duniya, ko ba haka ba? Shi kullum nashi bai ishe shi ba, yana kallon gaba na wasu. Ma'al i'radi anil akhirah, kuma wanda muke magana a nan shine ka zamanto mai kwaɗayin duniya kuma lahira ka bijirewa lahira, baka aikin lahira. To wannan taɓewa ne, bare kai mutum zuwa ga tudun na tsira ba. Tulul amali an yumniya al-insanu nafsahu bil baqa'i fi hadhihi dunya. Shi dogon buri zai sanya mutum wato yayi ta burin cewa zai zauna a wannan duniya ya jima. Shaidan ne zai dinga masa haka. Ya'iduhum wa yumannihim wa ma ya'iduhum shaytanu illa ghurura. Sai shaidan ya ce maka, "Ba za ka mutu yanzu ba ai, ka ta shegantakanka kawai. Ba ka ga kakarka ba ta wajen babarka shekarunta 90? Ga ta wajen babanka ma, ai kai ma za ka gaje su. Ba za ka mutu yanzu ba." To kaga sai mutum ya yi ta abubuwa ba wanda zai samu riban su ba. Allah kiyaye mu. Aw ittahada nafsaka bi tulil hayati anna bainaka wa bainal mauti mafawazun ko wa masafatun, wa yahmilu ala ghaflatin wa tafritin wa taswifi tauba. Kuma dogon buri yana sa mutum ya jinkirta tuba, bare tuba a lokacin da ya dace ba, sai mutuwa ta zo ta girbe mutum bai shirya ba. Bayan kuma mu an karantar da mu cewa in mutum ya waye gari kar ya jira cewa zai kai yamma ko in Allah kaddara yanka ka kai yamma kamar yadda muke ɗin nan, to kada ka lissafa cewa za ka kai gobe asubahi. Kira Allah zai al'amarinsa a kanka. Allah ka sa mu cika da imani. Saboda haka, Wata aya subhanahu wa ta'ala, tajidannahum ahrasan nasi ala hayatin wa min alladhina
ولتجدنهم أحرص الناس على حياة ومن الذين أشركوا يود أحدهم لو يعمر 1000 سنة وما هو بمزحزحه من العذاب أن يعمر والله بصير بما يعملون.
Allahu akbar. Allah yajzik. يقول عز من القائل في هذه الآية الكريمة: ولتجدنهم أحرص الناس على حياة ومن الذين أشركوا يود أحدهم لو يعمر 1000 سنة وما هو بمزحزحه من العذاب أن يعمر والله بصير بما يعملون. Allah ce wala tajidanna, kuma tabbas lallai zaka same su ahrasan nasi, ko musamman su Yahudawa wanda ba su yarda da Allah ba, ba su yarda da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba, zaka same su sun fi kowa buri rayuwar duniya, bayan suna cewa su ne akan gaskiya. Mutumin da ya tabbatar in ya mutu zai shiga aljanna, ai ya kamata ma ya yi sauri ya mutu, ko? Ku ga ni'imomin da ke cikin aljanna. To in kaga mutum yana gudun mutuwa, to bai da yakinin inda zai je. To saboda haka su ɗin nan Allah ce zaka same su sun fi kowa ahrasan nasi, sun fi kowa kwaɗayin duniya, su yi rayuwa a duniya, su yi shekaru da yawa, su more duniya. Ala hayatin wa min alladhina ashraku. Hakan nan zaka samu daga ciki wanda suke mushrikai, masu bautan wani Allah, su ma suna burin su yi shekaru masu yawa a wannan duniya. Yawaddu ahaduhum, zaka iske ɗayansu na burin law yu'ammar alfa sana, da ina ma ya rayu shekaru 1000. Wa ma huwa bimuzahzihihi min al'azab, ko? Sannan tsawon wannan kwanakin da yake burin ya yi su a nan duniya ba zai nisantar da shi daga wuta ba. Ko da shekaru 1000 ma yi ba za su kare ba. Wa in ishta alfan thumma alfain min ba'di fala budda min yawmin tasiru ila alqabr. Ai yadda duniyan nan ke tafiya, ko shekaru nawa aka ɗiba maka za su kare tuntuni. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya ce, wa ma huwa bimuzahzihi min al'azab, ko shi ba wanda za a nisantar da shi daga shiga wuta ba ne irin wa'annan, tunda aikin su bai kyau a duniya ba. Ayyu ammara, ko in ma da zai samu wannan shekarun da yake burin ya same su. Wallahu basirun bima ya'malun. Sura Al-Baqara. Lidha nafhamu huna anna najata laysa bi tulil umur. Saboda haka abin da za mu fahimta a nan, tsira da yin nasara a rayuwa ba wai sai ka yi shekaru masu yawa ba. Wani shekarunsa gajeru ne, amma sai Allah masu albarka, ya yi aiki mai kyau, sai kaga ya bar baya mai kyau. Shekaru 1000 ba duniya ana ambatonsa kuma ana amfana da shi, kuma shi ɗan aljanna ne. Wani kuma ya shekaru 500, 1000, kuma ya zalunci mutane a bayan kasa, ya yi barna, kuma shi ɗan wutan jahannama ne. To ina amfani yawan shekaru? Wallahi ba amfani. Sabida haka shekarun da Allah ɗiba maka in ya masu albarka shikenan. Allah ka ma rayuwar mu albarka. Wa innaman najata bi husnil amal, wato samun tsira da dacewa da yin aiki mai kyau ne kawai. Ja Iblisu ila Adam alaihi salam, wata rana shaidan Iblis ya zo wajen Annabi Adam, huwa fil janna, Annabi Adamu yana cikin aljanna, ko ba haka ba? A farkon lokaci an halicci Annabi Adamu ne a cikin aljanna aka sanya shi. Sabida haka sai shaidan ya lallabo ya je wajen Annabi Adam. Da ya je ya same shi, sai ya masa sallama. Ko fa aqsama lahu annahu lahu minan nasihina. Sai Iblis ya rintse wa Annabi Adamu ya ce, ka gani na zo na baka shawarwari masu kyau ne, na maka nasiha. Kaga mugu. Allah ka kiyaye mu da shaidan, sharrinsa da kuma abokanansa. Wa akhbarahu annahu sayadulluhu ala shajaratin, sai ya ce masa zai masa nuni zuwa ga wata itaciya, wanda wannan itaciyan in akala minha, in ya ci daga gare ta, la yafna umruhu, shekarunsa ba sa karewa, zai zauna ba zai mutu ba. Kaga kuma dan adam bai son mutuwa, ko? Wala yabla mulkuhu, ko? Sannan kuma mulkinsa ba zai kare ba. Kama qala huna, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a wannan aya, fa waswasa.
فوسوس لهما الشيطان ليبدي لهما ما وري عنهما من سوآتهما وقال ما نهاكما ربكما عن هذه الشجرة، وقال ما نهاكما ربكما عن هذه الشجرة إلا أن تكونا
Aw takuna.
إلا أن تكونا ملكين أو تكونا من الخالدين.
Wa fi ayatin ukhra.
وقاسمهما إني لكما لمن الناصحين.
Jamil, hasbuk.
فدلاهما بغرور.
Allah saka da alkhairi. Saboda haka ayan da aran ma karanta, wa qala ma nahakuma rabbukuma an hadhihi shajara ko illa an takuna malakaini aw takuna min al-khalidin. Yace masu kun ga dama da Allah ya sanya su a cikin aljanna, ya ce su ci komai amma ga wata bishiya kar su ci. Shikenan sai shaidan kuma ya lallabo ya zo ya ce masu wannan bishiyan ai an hana ku ku ci bishiyan nan ne domin kada ku zamanto kun dawwama. In kuka ci ta ba za ku mutu ba, kuma mulkin kun nan da daɗin da kuke jin nan zai dawwama har abada. An gane ko? Ma nahakuma rabbukuma an hadhihi shay illa an takuna malakaini, sai dai kar ku zamanto masu mulki, aw takuna min al-khalidin, ko ku zamanto wanda suka dawwama. Wa qasamahuma, sai shaidan ya hada masu da rantsuwa. Ka sai mutum ya gaya maka magana, musamman ma wanda bai da gaskiya, in kaga mutum yana faɗa maka magana yana ce maka wallahi, baka ce masa ya rantsuwa ba, to da alaman ƙarya yake yi, da alaman munafiki ne, da alaman yaudaran ka zai yi. Kai baka ce masa ba gaskiya yake faɗa ba, in ya faɗa sai ya ce wallahi tallahi billahi alladhi la ilaha illa huwa, wannan maganan in tsuntsu ya tsaya ka faɗa masa gaskiya ne, to ya ce maka ba gaskiya ba kai kaɗai. To kaga wanda suka karanta psychology, in suna interrogating din mutum ya yi wani laifi, sukan iya ganewa daga irin wannan abubuwan. Ba a tambaye ka abu ba, kai ka zo ka hada da rantsuwa. To kaga haka shedan, hanyar shedan kenan. Saboda haka fadallahuma bi ghurur ko, sai shaidan ya rudar da su, ya zamar da su da irin rudarwansa. To saboda haka sai suka ci, da suka ci kuma sai suka samu jaraba, Allah fito da su daga aljanna ko. To kaga kenan kullum shi dan adam mai mene, mai buri ne, ko ba haka ba? Yanzu Annabi Adamu, wannan ni'iman da Allah ya ajiye shi a wurin, ai yana cikin aljanna ne. To kaga da ya wadata da abun da Allah ya masa, da bai fita daga cikin aljanna ba, amma haka Allah kaddara masa. In Allah kaddara abu sai ya faɗo. Annabi Musa wata rana da suka haɗu da Annabi Adamu, sai zo yana cewa Annabi Adamu, ya Adam, anta allazi akhrajtana min aljanna, kai ne ka sabauta mana aka fito da mu daga aljanna, da muna can muna jin daɗin mu aljanna, muna shan madara da giya. Ko ya Malam Bakar Salihu Zaria ba? Eh, da ana nan ana jan giya, ba na bugarwa ba, irin na duniya ba, ana jin daɗi, ka busa sigari, amma irin na lahira mai daɗi ne shi. To sai Annabi Musa ya ce wa Adamu, ya ce ya Adam, kai ka sabauta mana aka fito da mu daga aljanna. Shine sai Annabi Adam ya ce masa, ya Musa, atalumuni fi amrin kad katabahu Allahu alayya? Yanzu kai Musa zaka zarge ni akan wani abun da Allah ya rubuta shi zai faru a gare ni tun kam a halicce ni da shekaru 40 a wutar waya. Daga nan sai Annabi Adam ya samu nasara da rinjaye akan Annabi Musa ko? Haka ne ko? Saboda haka Allah subhanahu wataala ya shi shaydan kullum ya'iduhum wa yumannihim ko, wa ma ya'iduhum shaytanu illa ghurura. Shi Iblis kullum yana ma mutanensa, yana ma mabiyansa, yana masu me? Ya'iduhum, yana sanya musu buri ko, wa yumannihim wa ma ya'iduhum shaytanu illa ghurura. Lidhalika qala salaf, saboda haka magabata na kore suna cewa iyyaka wa sawf, muna maka kashedi, ka daina cewa kullum da sannu, fa innahu min jundi Iblis. Kullum in abun aikin alkhairi ne to ka aikata shi yanzu. An gane ko? Kana cewa za ka yi abu nan gaba, za ka yi abu nan gaba, to wannan yana daga cikin wato hanyoyin Iblis. Wa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, hadisi ya tabbata daga wato Sa'id al-Khudri ko, radiyallahu an anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wata rana yana tare da sabbansa, gharaza baina yadayhi gharzan thumma gharaza ila janbihi akhar. Yana tare da sahabbai sai ya ƙofa wani abu a gabansa, ana ganewa? Da ya ƙofa shi sai ya sake dan gaba kaɗan sai ya ƙofa wani na biyu, sai ya je na uku wani wuri kuma can uku sai ya kafa wani. Guda nawa kenan? Guda uku. Sai ya ce masu to wannan na farkon shine mutum, wannan na biyu shine me? Ajalin mutum, wannan na uku shine burin mutum. Yanzu misali inda muke ɗin nan, kaga ba ga mu nan da alaramma ba, yanzu muka yi ta yamman nan ina za mu je? Ko ba ne?
Kai, duk masallacin nan inda muke, duk inda za ka fita sai ka fita ƙofa. To a ce ƙofar nan duk wasu abubuwan da kake son ka yi achieving ɗinsu a rayuwanka iya masallacin nan ne. So akwai wasu abubuwa kuma da kake son ka cimma masu, suna can ta inda aka yi parking ɗin motoci. Yanzu in ka tashi fita daga nan, kaga abun da yake nan, kana son ka ɗauki ruwa a nan, za ka samu ɗaukansa ko ba za ka ɗauka ba? Za ka ɗauka. Kana son ka gaisa da su malam a nan, to amma ajalinka yana ƙofar nan. Kana zuwa nan, kana son ka je mota, ashe ga ajalinka a nan. To da yawa akwai mutane suna burin can gaba, ashe mutuwan suna nan kusa, ba su sani ba. An gane ko? Wani yanzu yana cewa 2029 ne za a sake election. 2027. To shi kuma a 2024 ne zai mutu. To bai sani ba. To kaga shi yana hangancan ashe ga mutuwa nan kusa da kafansa. Ya lal ajab. Saboda haka Allah ka samu cika da imani. Aba Huraira, Allah ƙara yadda da shi, yana cewa ya ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa: la yazalu qalbil kabiri shaban fitnatain fi hubbi dunya wa tulil amal. Har kullum zuciyan mutum duk yawan shekarunsa, ko da zai kai shekaru 100, to akwai abubuwa guda biyu ba sa gushewa ga zuciyan ɗan adam duk tsufansa. Wani irin abubuwa ne waɗannan? Yana cewa Annabi sallam yana cewa, yani hubbi duniya ko hubbu duniya wa tulul amal, son duniya da dogon buri. Duk tsufan mutum sai ga yana son duniya, yana son ya ji daɗi, yana son kuɗi. Kowa mun je mun gaida wani mara lafiya, kuma shekarunsa za su kai 80, kuma yana gadon asibiti ne, yana jin jiki baya magana. Da aka je aka ce, "Sannu baba, ya jiki?" Aka ce, "Ga kuɗi." Wallahi sai dattijo kawai ya yi murmushi. Na ce, "Ba ku da mutunci kuɗin nan." Baya magana fa, amma sai ya yi murmushi. Naira kenan. Allah ka ba mu na halal. Mu ma muna so ko? Amma na halal ko? Wa yake son ya rayu talaka sosai ya shiga aljanna? Sha wahala, abinci, yunwa, riganka ya yage, ɗan aljannan Firdaus. Ko kuma ka samu naira fulus, ka hau jifa-jifai kuma ka samu aljannan Firdaus. Malam Abdullahi ya. Allah ka mana mai kyau. Saboda haka, har yanzu hadisi ya tabbata daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kamar wanda muka karanta yanzu. Sannan kuma ya zo a cikin wani malami magabaci ya yi baiti yana cewa: "Ra'aytu nasa kad malu ila man indahu malun, wa man la indahu malun fa anhu nasu kad malu." Yana cewa, kai, ra'aytu, na ga mutane, kad malu, sun karkata, ila man indahu malu, zuwa ga wanda yana da kuɗi. Yanzu don Allah, da za a ce mana ga Dangote ya shigo nan wurin yanzu, don mutanen anguwan nan, wani ya ce Allah kawo mana shi. Ya don Allah ba za a ɗan karkata zuwa gare shi ba? To belle nan ma ustazai ne ba su damu da duniya ba, to ina ne in kasuwa ne inda ake. Sabida ko man la indahu malun fa anhu nasu kad malu. Wanda kuma bai da kuɗi, to mutane sun kaurace masa. Yanzu in baka da kuɗi ko a family, Allah kiyaye ka turaki. Wallahi in babu fulus, sai aure da yar gidanka ma wacce ta girma a wurinka ba za a faɗa maka ba, sai a kawo sadaki, sai ka je a wani wuri ka ce ai haka ne, ka ce ai ban sani ba. To me zai sa a faɗa maka? Ko an faɗa maka ba abin da za ka yi, ba ka da sisi. Kai ma kila ma in an faɗa maka cikin sadakin da aka kawo, za ka ce a taimake ni da 20,000. To kaga, amma da kana da fulus, an kawo 300,000 sadaki, ana son a cika ko miliyan 1, za a zo a ce uncle, nan kai uncle ne, ana son cikon 1 million. Allah ka ba mu na halal. Saboda haka, wa man la indahu malu fa anhu an-nasu kad malu. Wa qala azza min qa'il: al-malu wal banun zinatul hayatid dunya, wal baqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaba wa khairun amala. To dama shi kuma addini ba wai ana zargin, ana aibanta dukiya ba ne ba. In dai dukiya ta hanyar halal ne, ai ana so. Ni'mal malu salih inda rajul as-salih, ko? In mutumin kirki ya samu dukiya, ai an ji daɗi. Yanzu ba masallaci ake gina a nan ba? Yanzu wani bawan Allah ya zo ya ba da miliyan 10, ya ce a ɗan taɓa, in kuɗin suka kare a zo zai ƙara. Ba a son irin wa'annan. To, ka gani, amma wanda za su shekantaka ne, su ne ba a so, ko su samu kuɗi ta haram, ko su danne mutane. To, Saboda haka abu na huɗu cikin abun da suke shagaltar da mutane a na rayuwar duniya akwai ishtigalu bil madha? Bil la'ib. Mutane da yawa suna shagaltuwa da wasa. Inna kathiran minal muslimin, da yawa daga cikin yan uwan musulmai, kad ishtagalu bi kathirin minal mulhiyati, sun shagaltu daga abubuwa masu yawa wanda suke wato na me, na wurgi ko, wa khasatan fi asarina, musamman a wannan zamanin da muke ciki, wanda duk wani mutum mai hankali ya san wannan. Walau ahsaina lam intahaina min adadiha, da za mu lissafa irin wasanni da suke ɗauki hankalin matasanmu, har ma manyan mata da maza, ba za mu iya kididdige su ba saboda yawansu. Daga ciki akwai allaibu bil kurra ko, akwai wasa da me, da ƙwallo. Yanzu kaga Saudi tana son a buga mata World Cup 2030. So wanda ta je ta ɗauko the top abun nan, manyan wanda suka fi iya ƙwallo a duniya guda biyar masu tsadan duka suna Saudi yanzu haka. Akramakallah, akwai wani wanda na gani a wata ana biyansa a biliyan 16 da wani abu. In one month yana earning in salaries ɗinsa biliyan 16 da wani abu a wata ɗaya. Kowane sati yana da kusan biliyan 4. To shi ɗan ƙwallo ne. To ya kaga matasa ba za su ce za su yi ƙwallo ba? Sai ka yi haddan Kur'ani, kana ta wahala, kana daga nan kana son ka je Wuntin da baka da kuɗin mashin. To da ƙwallo ka iya, ina tabbatar maka ba haka ba ne ba. To kaga sai wanda suke da hankali irin wancan da suka ce ko wa qala alladhina utul ilma waylakum thawabullahi khairul liman amana wa amila salihan wa la yulqaha illa sabirun. In kana da haƙuri, kana da hangen nesa, to shine zaka yi irin wa'annan. Saboda haka yanzu wasa da ƙwallo, za a ga matasan mu wallahi su tun kam sallan asubahi bai zuwa masallaci, amma tun kam sallan asubahi, baccin asubahi bai hana shi ba, ya je ƙwallo. Shine ba zai tashi ba sai 9 ko 10, sai ya ji kumallo. Akwai kuma na rana, akwai na yamma, haka har shekaru har furfura ya zo masa, bai achieving komai ba, ba karatun addini, ba me, ba na boko, na sana'a. Sannan kuma baya da sana'a ma baya da sisi, daga shi sai tsohon wandonsa. Kaga asara kan asara kenan. Sannan har yanzu akwai irin su dirama da ake sawa da fina-finai ko fina-finai da ake sawa a different channels, wanda aka yi su kawai su don drama channels ne ma aka sa musu suna. Sai kaga kuma irin su suna koyar da abubuwa na banza. Yanzu kaga sai kaga mutum yana nan bai taba zuwa ko Abuja ba, bellentana Lagos, bellentana London, amma sai kaga ya wani aski kamar wani matashi a kasan Isra'ila, Bayahude. Ya wani aski kansa kaman Iblisu. Ya wani aski ya cire ta nan. To in dan Allah, in ba don a irin wannan channel ɗin ba, ina zai gani? To ka gani, saboda muna akwai globalization, abu zai faru yanzu a ko ina, sai ga ko ya tafi wuri mai nisa within the shortest period of time. Wa hadha aidan min al-mulhiyat. Mu ci gaba. To, saboda haka wa min illatihi yu'allimu shababana, irin wayannan diramomin da kallon fina-finan suna koyar da matasanmu zinace-zinace. Allah kiyaye mu. Wa shurbil muskirat, da shan abubuwan da suke bugarwa kaman su wiwi da sauransu, da giya, wa sarika, da sata. Sai kaga an koya maka ga yadda wani ya yi kwana ta nan, ya tsallaka gida ta nan, ya hau katanga ta nan, ya je ya sata kuma ya escape. To wani sai ya zo ya yi wannan abun, ya yi ta kwaikwayon su. Da duk irin wannan abubuwan babu su, amma duk irin wannan fina-finan sun kawo mana yanzu, ko ba haka ma? Wal ghasbi, da kuma me, irin kidnapping ko? Ai duk da wa yi kidnapping ma, amma yanzu wani jahili sai kaga ya je ya kidnapping, ya aje ka wani kango kawai, kana je ana ce miliyan 15, ana cewa albarka. Kaga bayan da ka iya, dole ka ce don Allah taimaka a kawo. Allah kiyaye mu. Wal ghasbi, da ƙwace. Ko nan dan malam gashi nan, mataimakin shugaban malamai, aka zo ɗansa, aka zo aka daba wa ɗan wuka a ƙirji, aka karɓi wayan da bata wuce 15,000 ba, suka yi attempting kashe shi. To kaga duk da shekarun baya ba mu da irin wannan abubuwan. Wal uri, da koya matasanmu tafiya tsirara, wal raksi, da rawa iri-iri, wal ghina'i, da wake-wake. Karamin yaro sai kaga yana waƙa yana rawa, ya kalla a TV ne. Wa aidan yu'allimu nisa al-muslimin, Har yanzu irin wannan abubuwan suna koyar da matan musulmai wa banatihim, da 'ya'yansu, az-zihab ila al-kuhani wal arrafin, zuwa wajen bokaye da malaman duba. Sai su ga wai ga wata ta samu matsala ko da kishiyarta ko da miji ko da sirkuwarta, ta je wajen wani boka ya mata kaza kaza, ta samu solution. To wata in ta gani haka sai ta yi fara kuma kawai sai su zo ce mata ya ko wani malami a kaza, a wuri kaza, sai su je. Ka gani? To kaga wannan barna ne. Ma annahu shirkun billahi, bayan zuwa wurin boka ko malamin duba, wannan hada Allah da wani shirka ne. Wa ghairi dhalik, da kuma wani wayannan abubuwan da muka lissafa, mimma yukhrijul mar'u min nizami shari'atil islam, daga abubuwan da suke fitar da mutum daga tsarin rayuwar musulunci. Qala ta'ala: amina ahlul qura ay ya'tiyahum ba'suna duha wa hum yal'abun. Tunda lokaci ya kare, saura kaɗan. Kaga irin wa'annan wasanni, mafi yawa wasa ba ta da wani abu na riba. Mafi yawan mutanen da Allah halakar da su, irin wannan wasanni ne suka riƙa, suna ta wasa, suka kibin Allah, har Allah zo halakar da su. Allah ya ce: afa amina ahlul qura, ko awa amina ahlul qura, yanzu mutanen alkarya sun amince ne, sun yadda an yi atihum basuna, cewa wato azabanmu ba dai zo masu ba a lokacin hantsi, wa hum yal'abuna, suna nan suna rafkana, suna wasa, suna wasa, wasu suna tsunuka, wasu suna kollo, wasu suna lido, wasu suna kaza da kaza. Sai kawai Allah halakar da su, kamar yadda tsunami ya faru ko? In kaga yadda tsunami ya faru, a jikin ruwa sun je suna tuɓe, suna runguman maza da mata, suna aikata haramu, suna shaye-shaye, suna wasanni, suna iyo, sai kawai ga ruwa da iska Allah ya turo mai gudun musiba, ta zo ta halakar da su, ta halakar da duk inda suke. To kaga suna cikin wasa ne, irin wa'annan ne. Auta Allah ce: ma ya'tihim min dhikrin min rabbihim muhdathin illa istama'uhu wa hum yal'abun. So da yawa mutane idan wa'azi ko gargaɗi ya je masu, ba sa sauraron wannan wa'azin ko wannan gargaɗin, face suna sauraron sa ne, wato wannan sabon saƙon da ya je masu wanda yake sabo, illa istama'uhu wa hum yal'abun, sai sun saurare su suna masu wasa, su mai da abun ma isgilanci ko ba'a. Wani ma in sun raina ka, sun ga su kalli riganka da takalman ka, sai su ce wannan wallahi yunwa ne kawai ya dame shi, a dan bashi sadaka ya rabu da mu. Allah kiyaye mu. Saboda haka wani waje Allah ce: afa hasibtum amma annama khalaqnakum abasan wa annakum ilaina la turja'un. Wani waje Allah subhanahu wataala yana cewa: wailu yawma idhil lil mukaththibin alladhina hum fi khawdin yal'abun yawma yud'una ila nari jahannama da'a hadhihi an-naru allati kuntum biha tukadhibun. Saboda haka sannan har yanzu kuma akwai abun da ya shafi annard wa shataranj, haka ne malamai suka faɗa, shine karta da lido ko? A cikin fatawa, wato shafi na 242, akwai wannan bayanin. To tunda an ce ma lokaci ya kusa, bari in je zuwa ga nuɗa na ƙarshe. Dama akwai hubbun riyasa, za mu tsallaka shi ma yana halakar da mutane da yawa, kuma akwai bayanai da yawa a ciki, amma za mu je al-makharaj min hadhihi al-mashakil kulliha, ina mafita. To kasan duk wani abu in baka samu masa solution ba, ka nemo matsala ko ka gano rashin lafiyanka kuma baka samu magani ba, kaga gano rashin lafiyan bai yi amfani ba, ko ba haka ba? Amma in ka gano rashin lafiyanka, to sai ka nemi magani. Huwa kama ya'ti. Na farko dama daga cikin almughriyatul hayat wanda muka ambata a baya akwai ashahawa ko? To ilaju shahawa shine takawallahi azza wa jal. Duk wani abin da zai maganin sha'awa shine tsoron Allah. Allah ka ba mu tsoronka. Duk wani abu in ka tuna shi na zina, na kawar rayuwar duniya, in ka tuna akwai irinsa a aljanna, to sai ka ji ka hakura da wannan, kuma ka riƙe hanyar da Allah subhanahu wa ta'ala ce ka riƙe ko ka bi. Allah ta'ala yana cewa: lillazina taqaw inda rabbihim jannatun tajri.
للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله والله بصير بالعباد.
Allah subhanahu wa ta'ala sai ke cewa lillazina taqaw ko kamin farkon Allah ce: kul unabbiukum bi khairin min zalikum lillazina taqaw inda rabbihim jannatun tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha wa azwajun mutahharatun wa ridwanun min Allah wallahu basirun bil ibad. Allah ce: kul A unabbi'ukum bi khairin min dhalikum? Ba can aka ce zuyyina lin-nasi hubbu shahawati minan nisa'i ba? To me yafi wancan abubuwan da aka lissafo alkhairi? Allah ce wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, gaya musu, shin in ba ku labari bi khairin min dhalikum, ga abun da yafi duk wannan abubuwan alkhairi? Lillazina taqaw, to lalle wanda suka yi takawa, suka ji tsoron Allah a nan duniya, inda rabbihim, a wurin ubangijinsu, suna da jannat, suna da aljanna. Allah ka ba mu. Ya aljannan take? Tajri min tahtiha al-anhar, Allah ce koramu na gudana a karkashinta, khalidina fiha, kuma in sun shiga aljanna suna masu dawwama a ciki. Ai dawwama a cikin nan ma kawai daɗi ne. Duk wani daɗi a duniya, in mai hankali ne, in yi tuna mutuwa, wani yana cin nama da kaji da me, sai kaga yana hawaye. Wallahi ya tuna zai mutu, saboda musiba ne ko? To amma lahira aka ce maka garanti, la ta mutu, ba za ka mutu ba, kuma Allah baka aljanna, babu talauci, babu rashin lafiya, babu bakin ciki. Allah ka bamu. Daɗin daɗawa, wa azwajun mutahhara, sannan akwai mata tsarkakakku, masu tsarki, wanda ba sa haila, babu jinin aihuwa, ko ba sa koma jina, in ji malamai. In suka yi zufa sai ya zamanto mai kamshi. Ka san wata kaza ma a duniya ma ga tana tashi ko? Ko ba haka ba? To a lahira Allah zai ba ɗan aljanna, wani malami ya ce a littafinsa za a bai wa ɗan aljanna, kowane ɗan aljanna mata 12,000. In kai son mata ne a duniya, kaga in kaga wata shaidaniya sai ka hakura ka ce ni na wani can a lahira. Mata 12,000, Hafiz. Da 100, haka ne. 8,000, malamai suka ce matan duniya ne, zaurawan duniya za a aurar maka guda 8,000. Eh, duka kai kaɗai. Sannan kuma 4,000, kuna ji? 4,000 kuma 'yan mata, amma irin na duniya, wanda ba su taɓa aure ba. Wasu malamai suka ce wanda suka rasu tun kam su yi aure ma, to irinsu sai a aurar maka da 4,000. Yaya ka gani? Sannan kuma hurul ain, 'yan matan aljanna, sai kuma a baka guda 100. To in kai adding ɗinsu zai baka 12,100, matanka kenan. To in ka tuna wannan, sai wata kazama ta duniya ta rudar da kai. Wa ridwanun min Allah, sannan kuma akwai wani irin yadda daga wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah zai yadda da kai, domin malamai suka ce yaddan da Allah zai yi wa da ƴan aljanna kawai ya fi ma shiga aljannan daɗi. Idza radiyallahu bil mar'i la yaskhatu anhu abada. In Allah ya yarda da bawa, bare sake haushi da shi ba. Ko a duniya ne, in kana da mai gidanka, yanzu a ce shugaban kasa baka minista ko gwamna baka kwamishina, to kullum tsoron ka fa kar ku samu matsala. Domin kana da garantin babu matsala, ka yi ta abubuwa kenan masu kyau. To kaga za ka samu shi ma wani rabin kwanciyar hankali a wurin. Allah ka kara mana taimako. Na biyu, ilaju tulil amal. A cikin matsalolin da ke lalata rayuwar mutane a nan duniya, ba su mori komai a duniya, kiyama ma su yi asara, akwai dogon buri ko? Ko? To daga cikin abun da ke maganin dogon buri, in kana son kar ka zamanto mai yawan burace-burace, huwa zikirul maut, ka dinga tuna mutuwa. In kana tuna wani abu, ko kana tuna gaba, ko kaga Allah bai wa wani abun da bai baka ba, kai sha'awansa, sai ka tuna fa, to kai akwai ma mutuwa fa, shi ma in ya mutu fa barin abun zai yi. Koya yanzu in mutum ya mutu, za a ɗauke shi da kuɗaɗensa da motocinsa, a je a tona katon kabari, a sa masa gado, a ɗan kunna masa AC? Haka ake yi? Ara ahlal qusuri idza umitu banaw fawqa al maqabir bisukhuri abaw illa mubahadan wa fakhuran alal fuqara hatta fil qubur. Haka wani malami ya faɗa. Ya ce ya ga wai masu mutunci irin kafurai, kun san aka masu mutuwa, su gawansu ma sai a nemo wasu abubuwa masu tsada a tattala a binne shi. Wani miliyan 50 za a haɗa a binne shi da shi, wani biliyon ma, wa shi gawan babban mutum ne. To me zai masa amfani a kabari? Zai masa amfani? A wani wancan malami ya ce da za ka kashe maka kuɗi in ka mutu, da wanda kuma a binne shi da farin alawayyo, in aka ba su sati ɗaya ko biyu a je a tona kabarin wannan mai kuɗin, a tona na wannan talakan, wallahi babu bambanci. Wa in akala thara hadha wa hadha fama farqul ghani ala al-faqiri. Babu. Saboda haka wannan sai Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa kullu nafsin dha'iqatul maut, ko? Wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah, faman zuhziha 'anil nari wa udkhila al-janna faqad faz, wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Allah subhanahu wa ta'ala ce kullu nafsin, kowace rai, dha'iqatul maut. Malamai suka ce wannan aya ana yin ta'aziyya ne ga dukkan mai rai. Kana da rai ma ana maka ta'aziyya tunda zaka mutu.
Baka mutu yanzu ba, amma ka san zaka mutu, yaushe ne baka sani ba. Allah ka sa mu cika da imani. Allah ce kullu nafsin, kowace irin rai, za'iqatul mauti, za ta ɗanɗani mutuwa. Wa inna ma tuwaffawna ujurakum, kuma lalle za a cika muku ladan ayyukanku ne yawmal qiyamati, ranar tashin alkiyama. Faman zuhziha anin nari, duk wanda aka nesantar da shi daga shiga wuta, wa dukhilal janna, aka shigar da shi aljanna, faqad faz, wannan ya samu babban rabo. Wa mal hayatud dunya, ku sani fa ƴan uwa, rayuwar duniya ba komai ba ne illa mata'ul ghurur, face wani ɗan jin daɗi ne kaɗan mai ruɗin mutane. Allah ka tsare mu. Almautu babun wa kullun nasi dakhilu, faya laita shi'ri ba'dal babu maddaru. Haka wani malami ya faɗa, ya ce almautu babun, ita mutuwa ƙofa ce, kowa sai ya shiga ta wannan hanyar. Waye bare mutu ba? Wa ma ja'alna li basharin min qablika al-khuld, afa in mitta fahumul khalidun, kullu nafsin dha'iqatul maut. Sabida haka yana cewa faya laita shi'ri ba'dal babi maddaru, yana cewa kaiton wannan waƙa na da nake yi, ban san bayan, wato bayan wannan ƙofar da zan shiga, bi ma'ana mutuwa, maddaru, wani gida zan samu, gidan aljanna ne ko wuta? Dama ai daraini ne a ba mutuwa ko, imma aljanna wa imma nar. Ilaju hubbil mal huwa al-infaqu fi sabilillah. Me abun da zai yi wa mutum maganin son kuɗi da son dukiya? Ka san wani akwai son naira, malam. Wa innahu li hubbil khairi la shadid, ko haka Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa shi ɗan adam Allah ya yi shi da tsananin son kuɗi ko. To saboda haka abun da zai yi maganin son kuɗi shine mutum ya samu kuɗi ya ciyar da su fi sabilillahi, ka dinga ciyarwa. Na'am, wa kasbul halal, kuma mutum ya nemi halal. Qala annabi sallallahu alaihi wasallam, la tazalu qadamai abdin yawmal qiyamati hatta yus'al an arba. Annabi sallam ya ce dugadugan bawa ba za su gushe ba ranar tashin alkiyama, ba za ka samu tsallaka siraɗi ba sai an tambaye ka abubuwa guda nawa? Guda huɗu. Daga ciki, wa min malihi min aina iktasaba wa fima anfaqahu. Dukiyanka sai an tambaye ka ta ina, from where you source it, an gane ko, kuma ta ina ne ka spending ɗinsa. To kaga in ka tuna wannan, kaga wani kuɗi galala zai shigo, wasu miliyoyi, sai ka tuna ba ta hanyar halal ba ne. In ka tuna za a tambaye ka, to kaga sai kai kaffa kaffa. Sannan kuma in ka zo kashe su, dole ka san za a tambaye ka ko. To saboda haka a lokaci ya ko sai rafe ba 1:30 za mu tsaya nan. To akwai su malam a nan, dama sa'an da muka yi akwai su manyan maluman mu da Allah ya sa suka samu zuwa wannan wuri. Saboda haka insha Allah abin da ba mu karasa ba da inda ba mu faɗa daidai ba za su gyara kuma su karasa. Abinda muka faɗa daidai muna roƙon subhanahu wataala ya karɓa mana, ya sanya mana cikin mizanin ayyukanmu na alkhairi. Abinda muka yi kure Allah ya yafe mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.